Bari in faɗa muku wata magana ku ji. Kun san kwanan nan an sace mama Rarara ko? Haka ne? A tsammanin ku da aka ɗauke ta, an yi dabashin ɗin mutane, kowa yana tsammanin daji aka yi da ita ana cinikin ya za a yi. Ko kun san nan Zariya aka kawo ta aka ajiye ta? Ko kun sani kuwa? To ni na faɗa muku, ku ji wannan daga bakina. Ina na sani, ya aka yi na sani, wannan kuma bai shafe ka ba. Kuma su sun san an yi haka. Duk wani jami'in tsaro da ya san yadda aka karɓo ta ya san an yi haka. Ya ba ce a tashi a kashe mutanen Zaria ba duka, tunda an yi kidnapping ɗinta an kawo Zaria a jiya. Ko iya wanda aka samu suna da hannu a abin su ta shafa, raguwar mutane da ba su sani ba ba ta shafe su ba. Iya wanda aka samu. To wannan shine adalcin da muke so a yi. Nan Zaria suka ɗauko ta suka aje ta, kakka ɗauka ko daji aka kai ta aka aje ta. Iya wannan kwanakin da ta yi ba a daji ta yi su ba, a cikin garin Zaria ta yi su da aka ɗauke ta. Allah ya samu dace. Eh. To, ka gani? Kuma in na faɗa maka yadda aka yi aka karɓo ta da wanda suka karɓo ta, za ka sha mamaki wallahi. Yau. Kuma na rantse maka da Allah, duk wanda ya ce maka an ba da kuɗi an karɓo ta, ka ce in ji ni, ba gaskiya ya faɗa maka ba. Bai sani ba. A kakka ɗauka cewa wai maganganun da nake maganganu ne na teburin mai shayi. Ma kana hadisan yuftara. Yasa duk wanda ya san harkar tsaro ya san abin da nake faɗa, ni na san abin da nake faɗa. In baka sani ba, kawai baka sani ba. Dama Allah ya ce fasalu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun.